أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده تعالى على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه وسلم تسليما إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala wanda cikin ƙaddarawarsa da yalwarsa ya sake kawo rayuwar mu zuwa wannan rana mai albarka, rana ta yammaci na Talata, cikin wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rahma, yau 21 ga watan Safar 1448, wanda ya daidai da 4 ga watan Agusta 2026 miladiya. Za mu ci gaba da karatun wani littafi mai albarka, Aljami al-Musnad al-Muktasar min Umar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, na Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari, amirul mu'minin fil hadis. Za mu tashi yau darasi, in Allah ya yarda, darasi na 81 a cikin Kitabul Ilim. Har yanzu muna fatan Allah Ubangiji ya samu dace da albarkar da ke cikin wannan babi mai albarka. Har yanzu dai muna cikin wannan babi da muka magana kansa, babin da yake magana babul hirsi alal hadis, babin da yake magana kayan kwaɗayin karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka ce bai tsaya kawai ga kwaɗayin karatun ba, kwaɗayin karatun da kwaɗayin aiki da shi da kwaɗayin karantar da shi da kwaɗayin wanzar da ilimin da kuma kwaɗayin saduwa da shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Muka tattare abubuwa guda biyu da ke cikin hadisin. Shi Abi Hurairah ya yi tambaya ne a kayan cewar su wane ne za su rabauta da ceto na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzan Allah ya tabbatar masa cewar akwai ceto. Ya ce ya san cewar babu, ko kuma iya tsammanin cewar babu wanda zai masa irin wannan tambayar sai shi Abi Huraira, saboda kwaɗayinsa na hadisin Annabi. To nan shi Imam Bukhari ya samu wannan kalmar da cewa babul hirsi alal hadis, wanda sai ɗauko wancan kalmar da Annabi ya gaya ma Abi Huraira, ya ce ba mai tambaya, na san ba mai tambaya ta wannan abin da ka tambaye ni sai kai, kai kuma saboda kwaɗayinka da na sani na san hadisin Annabi, na san bin sunnar Annabi, na san yaɗa sunnar Annabi, na san kaza. Wanda sai ya taƙaita wannan kalma akan hirs alal hadis. Shi Bukhari sai ya buga maka babi a kayan wannan kalma. Dama na faɗa mana cewa duk babin da kaga Imam Bukhari ya kawo hadisi, to akwai abin da ya dogara da shi a cikin wannan hadisin, sai ya ɗauko wannan kalmar, sai ya gina wannan babin nasu da ita, ya zama to shine mabuɗin abin da ke so fitar maka na fikihun wannan hadisin. A ciki sai ya kawo wanda za su rabauta da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mutumin da ya ce la ilaha illallah, sannan khalisan min qalbihi aw fi nafsihi, watan ya faɗi wannan kalma tsakaninsa da Allah, watan ya tsarkake ta, ya tabbatar babu wanda ya cancanta a bauta wa bisa gaskiya sai Allah subhanahu wataala, sannan kuma zuciyarsa ta gamsu da wannan. To manzon Allah sallallahu alaihi, to wannan shine zai rabauta da ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan sati muka fara magana a kayan ita kalma ta la ilaha illallah. Kasancewar a nan mun fahimcewar duk kalmomin da zaka faɗa a duniya, kowace irin kalma ce, ba kawai take da kima, take da daraja, za ta yi amfani a nan gidan duniya kuma ta yi amfani a gidan lahira, kamar kalma ta me, ta la ilaha illallah. An babu yadda za ka samu amfanin kalma ta la ilaha illallah, dole sai ka bi sharuɗan da aka gindaya a kayinta. Babu abin da ya fi kalma ta la ilaha illallah. Babu wata kalma da za ka faɗa a duniya wata kai kalma ta la ilaha illallah. Mun sha faɗa cewar Annabi Musa ya roƙi Allah subhanahu wataala akan ya bashi wata kalma wanda babu abin da ya fita a gidan duniya. Sai Allah ce masa, ya Musa, Qul la ilaha illallah, ya kai Musa ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa sai ya ga cewa wannan kalma ce kaman very common, kowa iya faɗan wannan kalma, da manya da ƙanana da yara da maza da mata. To shi kuma as a special person, exceptional person, tunda shi ne yake magana ma da Allah ko wa kallama Allah Musa taklima, kuma shi iya daga cikin ulul azmi minar rusul, ya daga cikin manya-manyan manzanni. Kuma a wannan lokacin babu wani mutumin da yake da girma a gurin Allah kamar sa. Ba da kuma sai da mene, annabi ne mursali, sannan kuma dan uwansa ma annabi ne mursali. Sannan ga irin fafutuka da aka yi da shi tun iya dan yaro, tun iya ciki bai fito gidan duniya ba ake fama da shi Annabi Musa har ga wannan lokacin. To da sai yake neman Allah subhanahu wataala ya bashi wata kalma da tafi wannan kalma ta la ilaha illallah. Ya ce ayo kullu nasu yaqulunaha, duk sauran mutane suna faɗan wannan kalmar. Sai manzon sai Allah subhanahu wataala yake ga masa ce ya Musa, ya kai Musa, ina tabbatar maka in za a ɗauko duniyar nan gabaki ɗayan tafi kifatin a sa ta ɓangare guda ɗaya, a ɗauko kalma ta la ilaha illallah a sa ta ɓangare guda ɗaya, ita wannan kalma ta la ilaha illallah sai ta rinjayi duniyar gabaki ɗaya da abin da ke cikinta. Yanzu idan ka ce za ka kimanta duniya tan nawa ne? Ta mulala gashin jiki take ko how many tons? Ba za ka iya lissafin menene yake cikinta ba, babu shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala shi san wannan. Da ruwan how many liters da kaza, dukka hada su ga baki ɗaya sama da ƙasa, babu abin da zai kai kalma ta la ilaha illallah nauyi. Shi yasa idan ka dace da faɗin wannan kalma, to Allah maka wani arzikin da babu arzikin da ya kai wannan kalma a gidan duniya. Amma akwai abin da ya fita guda ɗaya. Wa zai gaya mu? Yanzu mun ittifaki babu abin da ya fita, kuma zo na warware, na ce akwai abin da ya fita guda ɗaya. Na ban ji ba. Ayyuka a musulunci ba shi ne ba. Menene ya fi wannan kalma ta la ilaha illallah? To ba shi kake imanin ba? Ai sai ka bari kalmar to mumini ko? Menene ya fi kalma ta la ilaha illallah? Na ikhlasi. To ba za ka sami ikhlasi ba sai ka faɗe ta. Shi ne aka ce za ka da ta mukhlisan, kana mai tsarkake Allah, kana faɗanta da ikhlasi, to shi zai maka amfani. Idan baka wata ikhlasi ba, faɗinta ba zai maka amfani ba. Kamar kana magana na alƙur'ani, a tana cikin alƙur'ani ita wannan kalmar ko ta cikin alƙur'ani. Wannan fuka cin cika cin ƙarfe ya nisa na
Kalmar Allah, kalmar Allah, Allah shine gaba da komai.
Allahu. Ai da kace la ilaha din shine Allahu, ai da kace illallahu shine Allahu. Ko kun bani gari shine ilimi. Fa'alam annahu la ilaha illallah, sai Allah ce wastaghfir li dhanbika. Watan kafin ka faɗe ta ka san menene ma'anarta. Allah sai ce fa'alam, ka me ka nemi sani, kai samu ilimi akan me faɗin la ilaha illallah. Idan za ka faɗe ta babu iliminta, ka faɗe ta ne baka san me ka faɗa ba, za ta yi amfani? Ba za ta yi amfani ba. Shi Allah shi yasa Allah tabbatar cikin suratul Muhammad ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Watan ka nemi sani babu wani abun da yake ya cancanta abota sai wa? Sai Allah. To ba kira kalmar la ilaha illallah, sai aka kira me? Sai aka kira fa'alam, watan ka nemi sani. Watan sani shine me? Shine gaba da faɗin wannan kalma. Sai Allah ce wastaghfir li dhanbika, sannan ka nemi gafarar zunubinka. Kaga nan za ka gane abubuwa guda uku a cikin ayan nan guda. Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Kaga yayi magana kayan ita kalma ta shahada, yayi magana kan ilimi, sannan kuma sai yayi magana kan me? Sai yayi magana a kayan istighfari. Ai hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce masa iqra, an ce masa ce la ilaha illallah, an ce faɗi kalmar shahada? Ba ce masa kalmar shahada ba. Abinda aka fara ce masa shine iqra, sai aka ce masa me? Bismika rabbika alladhi khalaq, alladhi khalaqa, fa har zuwa ƙarshen ayoyi guda uku ko guda huɗu. Kaga da har yanzu abin da ya fara sauka wa shi manzo sallallahu alaihi wasallam shine ne? Shine kalma ta ilimi. To.
Wannan shi yake tabbatar mana duk lokacin da kake musulmi, baka damu da ka je kai karatu ba, baka damu da kai ilimi ba, baka damu da kai kaza ba, to kaman kana kwaɓa ne a cikin ruwa. Wannan ƙasa da kake kwaɓa za ta yi gini? In dai ka kwaɓa ta a cikin ruwa, za ta ka ɗauko ta kai tubai da ita? Ba za ka tubai da ita sannan ka ce za ka gini da ita ba. Ko sai ta yi me? Sai ta tsantsame, ta haɗu tukuna, an buga ta, ta zamanto tubali, sannan ka ɗauke ta ka je ka ɗauka ta kayan ginin ƙasa za ka yi. In kuma ginin siminti za ka yi, zamanto ruwa za ka ɗauki wannan ƙasa ya cike maka gini, ba zai maka ba. Saboda haka idan ka zamanto kana bautan Allah subhanahu wataala, baka kusantan ilimi, baka kusantan abin da ya shafi ilimi, to ka ɗauka tamkar kana kwaɓa ne a cikin ruwa. Saboda haka idan baka bai ilimi muhimmanci ba, baka yi cewar ya fi komi ba, ka yadda kawai kai musulmi kana cikin musulunci, amma duk abubuwa za ka zo kai ta babu ilimi, to wataƙila maimakon ma ka samu lada cikin ibada da kake, sai ka san me kenan, sai ka samu wataƙila zunubi, ka samu abin da ke shine laifi. Saboda haka nake jan hankalinmu, wannan kalma da muke ta magana a kayinta, ɓargon da take da shi, da daɗin da take da shi, da amfanin da take da shi, ba za ka taɓa samun amfaninta matuƙar babu ilimi a cikinta. Saboda haka ilimi sai mutu shine ja gaba. To wannan fadallat faqat dallat nususul Qur'an wa sunna ala anna hadhihi al-kalima laha shurutun la budda min tahqiqiha. Ita wannan kalma, ayoyin Alqur'ani sun tabbatar tana da sharuɗa, sannan hadisi na suna ta manzo Allah tabbatar da me ta da sharuɗa. Saboda ka babu yadda za a yi ka samu lada, ka samu amfanin wannan kalmar, sai ka haɗa wannan sharuɗan nata.